Rike mata hijabin, alhamdulillah.
Amina Umar Hussein daga ƙungiyar lauyoyi mata ta duniya reshen jihar Kano, FIDA.
Daga ƙarshe aka yi?
Daga ƙarshe an janye wannan tuhuma saboda babu wata hujja ƙwaƙƙwara guda ɗaya da za a iya ci gaba da wannan tuhumar. Abin da ya faru kenan.
To mu abin da muka hanga abubuwa biyu ne. Abu na farko dai, tunda wakilci muke, za mu je mu zauna a matsayin ita wannan hukuma mu gaya mata ga abin da ya gudana, kuma inda wani jawabi da ya kamata a yi a madadinta za mu sanar da jama'a.
Ita kuma ma'aikatar shari'a ita ce hukuma da ta fi cancanta kuma take da haƙƙi na ta duba abin da aka kawo mata daga gurin 'yan sanda, ta ga akwai case akan mutum ko kuwa babu case a kansa. Idan da akwai case, za a ci gaba a caje shi, a gabatar da cajinsa kuma a saurari shaidu. Idan kuma suka fuskanci kwata-kwata babu wata shaida ko kuma babu wani caji akan wanda ake tuhuma, to za a yi application a sallami wanda ake tuhuma, kamar yadda ya faru a yau. Sun duba case diary ɗin nan, sun duba sun ga babu wata kwakwarar shaida wadda za ta iya bayar da damar a tuhumi ita Fatima Hamza. Saboda haka suka nemi kotu da ta sallame ta, kuma aka yi terminating din wannan FIR din a kanta. Baya ga haka kuma kotu, a sorry, daga su 'yan Ministry of Justice suka ba da shawarar cewa waɗanda suke da hannu a cikin jawo wannan abin da ya ja rudani a garin Kano da kuma tashin hankali, cewa su ma a bi su a kamo su saboda sun ba da information na ƙarya, a bincike su. In an same su da laifi cewa sun yi ne bisa ganganci, su ma a gurfanar da su gaban kotu. Akwai sunayen mutanen da suka su in sai sun duba case diary za su ga dawa ya kamata su kira. Akwai 'yan jaridan su ma da aka ce a kira su a gargaɗe su akan abin da suke daga ɓangaren 'yan sanda. To wannan kusan shine abin da ya faru. Abin da ban
Wannan bidiyo da aka samu kala biyu daga ita wannan yarinya, a ina kotu ta ajiye wannan bidiyo, wani matsayi?
To ai abin da ya kamata ka fuskanta, ai ba a kai ita kotu ma ba ta kai ma ga shiga sauraron shaidu ba. Ma'aikatar shari'a su ne hukuma da aka ba su damar cewa su binciki mutum su gurfanar da shi akan a gaban kotu in suna da hujja. Su kuma suka ce su ba su ga wata hujja ta gurfanarwa ba. Abin da muke kira ga mutane shine a daina cases a social media da kuma other media houses, saboda yana ɓata sunan da ba za a iya rama wa mutum ba. Yanzu kamar ita wannan yarinya, ita Fatima, babu ta hanyar da za a iya compensating ɗinta wannan abin da aka yi mata, sai dai Allah. In ta yafe, fine. Idan kuma bata yafe ba, Allah zai bi mata hakkinta.
Amma al'umma da dama ba sa kallon wannan gajeren bidiyo a matsayin social media, duba da hukumar 'yan sanda ce da kanta ta ɗauka kuma ta saki.
Ita kotu ba ra'ayin al'umma take duba ba, da kuma ma'aikatar shari'a da lauya. Ana duba me hujja, akwai hujjar gurfanar da mutum ko babu hujja. In babu wannan, ko duk Najeriya ce ta taru take cewa an yi abin nan, ba a yi ba.